بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muke karatu na mako-mako wanda muke a cikin masail jahiliya, wanda wannan masail jahiliya shi zai zama mutum watan kamar mabuɗi na gane tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muhammad bin Abdul Wahhab ya jero so wasu masail wajen guda 100 da wani abu, wanda yake nuna maka halin da Qurayshawa da duniya ke ciki lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da addinin musulunci. To idan Allah ya sa ka fahimci wannan, ka karanta, ka gane, to duk abin da ke faruwa yau a wannan ƙasa ko a duniya, to ba zai zama maka abin mamaki ba. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abdullah bin Mas'ud yake cewa innal islama bada'a ghariban wa sayaudu ghariban kama bada'a, tuba lil ghuraba. Saboda manzo Allah yake cewa shi fa wannan addini ya fara bako, in aka ce bako shine ya fara daga mutum ɗaya ne har ya kai inda ya kai. Manzo Allah ya ce kuma ba za a gushe, addinin zai koma kamar inda ya fara. Watan kamar inda manzon Allah ya samu jama'a a cikin jahiliya, haka fa manzon Allah yake nufi jahiliyan za ta dawo. Sai manzon Allah ya ce amma a bishir ga wasu baƙi a wannan zamani. A wata ruwaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce su ne wanda suke gyara lokacin da al'umma suka lallace. To wancan sati mun karanta abu na farko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara saba wa 'yan jahiliya, shine ya zo ya sami suna shirka, suna bautan waliyai da mala'iku. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo musu da tauhidi da ikhlasi. To wannan sati Mala ya ce almasalatu thaniya, abu na biyu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya saba wa mutanen jahiliya da ya zo ya same su, annahum mutafarriquna fi dinihim. Sai ya same su sun bazu, kowa ya sha bamban da kowa a addininsa. Kama kala ta'ala, kamar da Allah ke cewa kullu hizbin bima ladaihim farihun. Sai zama kowace ƙungiya da abin da take da shi na ɓata take murna. To wannan zai nuna maka ashe wannan ƙungiyoyi da kake gani a wannan zamani ba abin mamaki ba ne. Sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya zo cikin al'umma ya sami su wannan ƙungiyoyi, ƙungiyoyi, ƙungiyoyi. Shi yasa babu ƙungiyanci a musulunci, babu ƙungiya a musulunci. Duk wata ƙungiya, izala ce, ɗarika ce, shi'a ce, kalakato ce, ƙadiriya ce, kowace wannan ɓata ce, ba ta da alaƙa da addinin musulunci. Kamar yadda manzo Allah ya zo same su akan ƙungiya, sai ya kawo su haɗin kai. To haka manzo, haka a zamanin nan muke ganin ƙungiyoyi kala-kala kala-kala, ba su da wani bambanci. Da in ka ce mutane da izala da ɗarika da shi'a duk ɗaya ne, sai wani ƙwaƙwalonsa ya kasa ɗauka. To amma yanzu alhamdulillah, Allah ya kawo ma kowa fitilla mai dai ilimi mai haske, ya gane cewa abin da ake faɗa gaskiya ne. Yanzu za a yi taron Quran Festival ko Quran Convention a Abuja nan, suka kira ta cewa wai taron haɗin kai. To shi yanzu kana shiga Abuja ta wajajen Kubwa, za ga an sa babban signboard Quran Convention, suke cewa one book, one book, one umma. Na manta abin da suka sa a ciki. Akwai wani abu da suka sa a cikin signboard ɗin, wanda wannan faɗin wannan abin da kuma yadda da wannan abin ma fita a musulunci. Yawa suka ce one book, one faith, one umma. Ka ji fa. Shi yasa da nan fa izalan Jos ta ta Kaduna aƙida fa ta fi da aƙida. Ka ji fa, wai littafi ɗaya, al'umma ɗaya, aƙida ɗaya, one faith kenan fa. Kuma mai al'umma ɗaya. Duk wanda ya faɗi wannan kafiri ne, kowane ne shi, arni ne. Ƙarya kake wallahi. Ka zo ka ce wai da ɗarika da Tijjaniya da shi'a da duk wani ɗan iska.
Ka ce wai ɗaya, eh, daman ɗaya suke, bai ma kamata mu damu ba dama. Daman mai tauhidi dai ba zai je wajen ba. Duk wanda gan shi Abuja ya je wajen, daman kafiri ne. Saboda me ra'ayi, me aqidansa da ya je wajen? Ai duk al'umma ɗaya suka haɗu. Wallahi ƙarya ne. A fa cikin wanda ya safa akwai mai bautan gunki fa, kai, akwai mai bautan kabari fa. A fa cikin wanda za su haɗu fa akwai mai zagin sahabbai, mai kafirta sahabbai fa. A cikin wanda za su haɗu fa akwai wanda yake cewa bai yarda da hadisi ba fa. Kuma da yake ɗan izala tsinanne ne, makwaɗaici ne, wai sai ka zo ka ce kuma duk al'umma ɗaya ne. Wani lalacewa ne irin wannan? Me kuke nima ne? To ba nan zai ɓata maka rai ba. Sai sun gama an so kuɗin Abuja, sai kowa ya aika yaron shi masallaci ya bashi mai speaker, ya ce kafirta wannan, ya kafirta wannan, ya kafirta wannan. Kaji matsiyaci. A Abuja kuke kai ɗaya, musulmai dukan ku je Abuja, kuma kun dawo Kano ko Kaduna ko Zaria ko Bauchi ku duka kafirta juna. Wannan addini ne wannan? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo ya same su kowa da addininsa, kowa ya rabu. Manzo Allah bai ce ku zo al'umma ɗaya komai ɗaya ba, sai manzo Allah ya zo da addinin musulunci. Shi yasa duk wanda ya dawo Najeriya wai al'umma ɗaya ne, aƙida ɗaya ne, Qur'ani ɗaya ne, to wannan zindiƙin jahili kafiri. Ka jahilci addinin ka, ba ma san me addinin ba. Ba ka san me addinin ba. Shi yasa duk wanda ya ɗauko addinin musulunci, sallah, azumi, zakka, aikin hajji shine addinin musulunci, wannan shashasha ne, jahili ne, bai san me ake kira addinin musulunci. Bai san me ake kira addinin musulunci. Sai haka kungiyanci, manzo Allah ya zo ya cika da kungiyanci. Ya same su kowa rabe-rabe, ba sa ƙarƙashin mai addini ɗaya. A cikin Larabawa akwai bautawa mala'ika, akwai bautawa gumaka. A cikin Yahudu da Nasara su ma ga kafircin da suka kawo, kowa da nashi. To shi yasa sai ka waye a wannan zamanin cewa ashe dole a same ƙungiyoyin nan. To aka samu ƙungiyoyin nan, me za ka yi? Kai sai ka zo da addinin musulunci. Ba ruwanka, kaka damu cewa mutane da yawa suna cikin ƙungiya. Ai dama Allah ya faɗa mutane da yawa suna cikin mai kafirci ne. Da ya tashi cewa mai ya halitta ma jahannama, sai ce mai kathir, mutane da yawa daga cikin aljanu da mutane Allah ya tanada ma wutan jahannama dan ya sa su. Babu inda Allah ya ce ya halitta ma aljanun mutane kathir da yawa, babu. Dan a nuna maka duk inda ga an fi yawa yu, to wayannan batattu ne. To shi yasa yanzu hankalin mu a kwance. Sannan kuma duk lokacin da kake karo kake kaga an gama an san kuɗin Abuja an dawo, ka ji wani masallaci na Izala ana zagin ɗarika, ka ji wani masallaci na ɗarika ana zagin Izala, duk yan iska ne kawai. Za ku zo Kaduna, Kano, Bauchi, Gombe, Sokoto, ku gama kafirta juna, kuma ku je Abuja ku zama musulmai duka, ku ce ba bambanci. Wannan shine hali inda ya kai mutane. Ba san addinin musulunci ba, an ɗauka addinin musulunci kawai abin da malamai suka yi. Shi yasa wallahi bautan malamai da aka yi a baya kafin manzon Allah ya zo, wallahi shi yau fa muke yi. Mutane ba abin da suka yi sai bautan malamai. Ka ja masa a Qur'ani, ka ja masa hadisi, ba zai ɗauka ba. Amma ga ce ga magana wani malami ba, jikin shi yana bari. To akwai mushriki irin wannan ne? Babu. Saboda haka manzo Allah ya zo ya same su mai arrabe, kowa arrabe, ba su akan addini ɗaya. Yace wa kadhalika fi dunyahum wa yarawna anna dhalika huwa sawab. Haka a rayuwar duniyar ma kowa a rarrabe, ba wanda ya sai gaya ma wani ya ji fa. Tsakaninka da Allah ba halinmu na yau ba kenan. Yau ba zai ga maka ji idan yana baka abin duniya. Eh, in yana baka abin duniya, in ya faɗa maka zaka biyayya don dole, saboda kakka rasa abin duniya. Amma bai ba ko sisi, zaka buɗe baki ce me ka taɓa bani, me kake mu? Haka fa muke rayuwa fa yanzu. To wanda ita ce tsantsan jahiliya. Sai ka me tsirar da kanka da iyalanka daga wata ƙungiya kowace iri, in dai ƙungiya ce. Shi yasa mizan da ake auna al'umma in suna tare shine ka auna sun kafirce wa ɗagutu. In wannan al'umma ƙungiya in sun so su cika Najeriya, in ba su kafirce wa ɗagutu ba, duk kafirai ne, ba musulmai ba ne. Shine kawai mizan da zaka dinga amfani da shi. To kuma duk wata ƙungiya ke na Najeriya ba wacce ta kafirce wa ɗagutu. Ah, ba ku ja min da wani ɗan ƙungiya ya fito ya ce ba, ya ce Tinubu bai so ya tsaya ba, su suka matsa sai ya tsaya. Kaga alamun ba su kafirce me ɗagutu ba kenan. Saboda haka wannan shine, saboda haka duk ɗaya ne yanzu. Abuja ma su nuna maka.
Ka jira nan kaɗan za a gansu a social media, malam wani da yake zagin wa, za ga ana shan hannu ana runguma saboda naira, saboda kuɗi. Kun fi manzon Allah ilimi ne? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo ya ga mutane a ɓace, ya ga mutane sun rarrabu, kowa da nashi. Manzon Allah convention ya kira, festival ya kira, da tauhidi ya zo ya haɗa kan al'umma. Kuma wallahi duk al'umman da ba da ta kan tauhidi ba, wallahi ƙarya ce. Shi yasa suna dawo Abuja su fara zage-zage a masallatai, za su fara habaici a masallatai. To wannan shine. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya same su suna tunanin wannan rabe-raben. Shi yanzu ka riƙe dan ƙungiya, musamman dan izala, yana tunanin akan addinin musulunci yake, haka yake tunani. In ka riƙe dan ɗarika, shi ma yana tunanin akan addini yake. Dan shi an ka riƙe shi tunanin akan addini yake. Duk batattu ne, ba wanda yake kan addinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa kowa an ka ce zo kare kungiyarsa, ba zai iya karewa ba. Shi yasa yanzu izala ta kare mata. In kana tattauna da dan izala akan ƙungiya, ba zai iya sai kawo aya ba, sai dai ya ce maka me? Sai dai ya ce maka to ai na ka ce kar ai ƙungiya, kuma sai ya ce ya karanta Qur'ani. Yau zaka ji abin da yasa da ya ce kar ai ƙungiya, kuma hujja ta kare. Ɗan da da suka ji bugu akan maulidi, me suka kuma suna cewa a kawo musu inda aka ce kar ai maulidi. Kuma irin wannan shashashan ba za ga yana karanta Qur'ani, suratul Bara'a. Da Allah akwai inda aka ce ka kai bismillah? Me yasa an ka zo baka bismillah? Me yasa an ka zo baka bismillah? Me yasa baka yi ba? To da haka wannan shine. Mala ya ce fa'ata, sai manzo Allah ya zo musu da bil ijtima'i fi dini. Sai manzo Allah ya zo musu da addini, ya hada su a ƙarƙashin addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine. Duk mutanen da baka zo ka hada su akan addini ba, akan musulunci ba, to ko me ka kira sunanka wajen batacce ne kai. Ko me ka kira sunanka, har salafiya an ce yanzu ita ma ta koma ƙungiya. Wallahi wallahi wai ita ma yanzu ta koma ƙungiya, akwai ƙungiyar salafiya. Duk sun maka, duk ba su bambanci, duk ɗaya suke. Abin da yasa ka ji wasu malamai ko za ka tattafai ka ji ana cewa salaf salaf, ai ba fa ƙungiya su suke nufi ba. Su ba suna nufin me? Magabata, qurunu mufaddala, su ake nufi da me? Salafiya fa, cewa kana addini irin nasu. To kai kuma da ka zo ka ce salafiya ƙungiya, gaya mana wani sahabi ko tabi ko malami ya kira salafiya da ƙungiya, ko Ahlus sunna wal jama'a ba ƙungiya bace. Suna nufin suna kan aqidar me? Sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma yanzu lalacin ta kai ita ma salafiya wai suna ƙungiya. Amma mu yanzu ba mu san wa ake kira chairman da sakatare ba, amma dai suna nan saboda da kansu suka faɗa. Mala yake cewa fa'ata bil ijtima'i fi ad-din bi qawlihi shara'a lakum min ad-din ma wasa bihi Nuha. Sai manzon Allah ya zo musu da addini. Allah yake cewa shara'a lakum min ad-din. Allah ke cewa haƙiƙa Allah ya shar'anta muku addini ma wasa bihi Nuhan, irin addini na annabi Nuh, wallazi auhayna ilayka, da kuma addini da muka maka wahayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma wasaina bihi Ibrahima, da kuma irin addinin da muka saukowa Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim addini shine mai al-kufru bit tagut wal iman billah, wa Musa wa Isa, da Annabi Musa da Isa, an aqimu ad-dina, ku tsaye da addini, wala tatafarraqu fihi, kada ku me rarrabu rarrabu a cikin addini. Ko ka ƙi Allah ka san izala ta raba, ko ka ƙi Allah ka san ɗarika ta raba. Duk wannan ƙungiyoyin suna ta raba mutane a cikin addini ne. Kuma ba komai ja ba, a tattara ne a je a nemi kuɗi a Abuja. Shine kawai. Ba wata ƙungiya ga cikin wannan ƙungiyoyin da muka lissafo wacce ke haɗa kan al'umma. Ko akwai? Izala akwai BI ko? In tana haɗa kan al'umma ta faɗa kanta mana. Duk wanda gashi a ƙungiya jahili ne, bai san ma me yake ba. Duk wanda gashi a ƙungiya jahili ne, bai san addini ba, ko wane ne. Ita kanta ɗari izala raba kan mutane take. In ka ce ƙarya, ita na ka samu Jos da na me? Da na Kaduna. Kwanan nan naji ana ban labari cewa ma na Kaduna ta ƙara jijjada aƙidanta, ta ce ba a cin yankan ɗan tawaye. Kaga kwanan nan fa rigimar su na shekara 20 da wani abu na sun kata da shi. To yanzu wani ɗan ɗariƙa ya ce ai mu ɗariƙa ɗaya muke, sai mu ce ƙarya kake matsiyaci. Ita ma shekaran jiya ta nuna ɗariƙan ta dare.
An yi maulidi a Bauchi, an yi maulidi a ina? A Kano, an rabu biyu kenan. Duk inda aka ƙungiya sa raba kan al'umma, hatta su a cikin su ba su yarda da junansu. Kuma duk me san zuciya da san abin duniya. Amma in dai addinin musulunci ne, wallahi tallahi babu rabuwa a ciki. Ni musulmi ne, kai musulmi ne, ba mu da komai. Littafin mu shine Qur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aqidar mu shine na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shikenan, duk abin da ka ɗauko na ɗauko, mu je can mu wanke mana. Da a baya ai kun san ɗarika ita ta ba Shi'a mai dama dama ko? Shi'a kafin da ƙarfi a Najeriya sai ta shiga cikin ɗarika, sai tallanta, sai tallanta, sai tallanta. To su ma wannan shekaran sun watse, an ja layi. Akan waye? Akan Tijjani. Dukkan su za ga izanan suna jingina kansu zuwa ga waye? Duk wani ƙungiya sai ta jingina kanta zuwa ga waye? Ga wani fa take karewa. Izala in ka ɗauko ta, sai a ce wa ya buga ta? Sama'ila Idris, Allah ya masa rahama. Idan ka ɗauko ɗarika, wa ya kawo ta? Tijjani. Kowa sai ka samu inda ya ɗauko ta. Amma musulunci ne kawai zaka jingina wa waye? Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai. To shi sa ba babban asara a wannan zamani ka tsaya ka ruɗu da wayannan 'yan banza, 'yan kasuwa masu ci da addini, masu kasuwanci da addini. Fauzan Fauzan yake cewa fa hazihi hiya al-mas'alatu thaniya min masail allati khalafa fiha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ahla jahiliya. Wannan shine matsala ta biyu wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya saba wa 'yan jahiliya. Shi yasa muka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam addinin sa ba a shiga a gyara. Addinin manzon Allah ba a shiga barna a gyara barna. Addinin manzon Allah tawaye ake yi, baran-baran ake da barna. Addinin izala ne ake shiga shirka a gyara, amma addinin manzon Allah ba a shiga shirka a gyara. Shi yasa da manzon Allah ya zo shi kadai ne, mabiyansa ba su wuce mutane uku, mutane biyar ba fa, amma ya shiga ya gyara. Kama su ake ana kashe su, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce kai rauni yawa ba, ku zo mu ba Abu Jahal kafin mai ƙarfi. To kai dan izala na ga sawa naka addinin cewa a shiga cikin shirka a gyara shirka. Wa hiya anna ahlal jahiliyya kanu mutafarriqina fi dinihim wa fi dunyahum. Fauzan yake cewa su 'yan jahiliya sun kasance sun sha bamban, kowa sun rabu duniya da lahira, kowa daban-daban da abin da yake nema, addinin kowa daban. Wa sifatuhum at-tafarruq wa ikhtilaf. Sifofin shine me? Bambance bambance da saɓani. Izala akwai saɓani ko babu? Dariga akwai saɓani babu? Babu. Akwai bambance bambance ko babu? Haka take duk wata ƙungiya. In dai za a kama al'umma ƙungiya, to sai an kawo an raba kan al'umma. Kamar yadda Allah yake cewa wala takunu minal mushrikina. Allah ya ce kada ku zama daga cikin mushrikai. Su wane ne? Minal ladina, su ne wa'annan wa'anda suka farraqu dinahum, suka me kacancana addinin su, wa kanu shi'a, suka kasance me ƙungiya ƙungiya. Shi yasa dan uwa ana tambayan ka wani me addini, ka ce me musulunci. Allah ya yi wa Sheikh Albani rahama, ya taba cewa ko in ka je kabari aka ce ma dinuka, ka ce salafiya, ya gaya maka inda zaka tafi. Haka abin yake. Da shugaban izala na Kaduna da na waye da na Jos, da shugaban ɗarika na Bauchi da na Kano, Allah sarki su ma yanzu ba sun rabe. Dole sai ka dinga cewa na Bauchi da na Kano. Wallahi duk wanda ya je kabari a cikin sa aka tambaye shi mai addinin ka, ya ce ɗarika ko izala, wallahi wuta zai yi, duka zai ci, bugu zai ci. Dole sai ka ce addinin musulunci. To kuma da kake rayuwa baka yi musuluncin ba, ka je kana izala kana ɗarika, kana ɓata kanka lokaci. Allah ce kan mu zama cikin mushrikai wanda suka karkasa addinin su. Kullu hizbin bima ladaihim farihun. Kowa a cikin su da abin da ke ƙungiyarsa yake alfahari. Ba ga hatta kai in za a yi kira ba, in aka kiran bata sai ka jiyo wai wanda suke kiran su Ahlus sunna. An kira ku zuwa ga bid'a, zuwa ga bata, zuwa ga sabon Allah, wai ga jan fito an ce ai da ƴan ƙungiya ake ba da ku ake ba. Okay, ku kungiyan ku da ku tashi masa mubaya ba ku masa mubaya ala kitabu wa sunna ba ne, kuma masa mubaya akan kafirci ne, kuma masa mubaya akan san zuciya ne dama. Wannan shine sifan su. Hatta yahudu wa nasara manzo Allah su ma ya same su me sun rarrabu. Masu bautan gumaka sun rarrabu. Kowa a lokacin da manzo Allah ya zo a rarrabe yake.
Kuma ba sa tsayawa kan nan fa. In suka rabe sai su kuma suna mai kafirta juna. Ba shi mai babban matsala? Izala take dunkule, ai ba ta kafirta juna ba. Da ta rabe ba, sai ta kafirta juna. To kuna nan kuna nan, wata ran ɗarika yanzu ta rabe. To kwana su fara aika mai kaulasan su ma. Da mai ta shirin ƙungiyar kenan. Can can nan gaba kun san wa za ta ƙara fashewa? Ita ce Ƙadiriya. Eh, in oga ya fito mana ka san za a yi rikici ai. To su ma na su fashe, za su rabe. Haka gaba ki dai addinin nasu yake. To ita matsalan ta kenan, dole sai wani ya kafirta wani a cikin su. Dan ƙungiya kaza ya ce ma wani kafiri, dan ƙungiya kaza ya ce wa wani kafiri. Amma Abuja fa, a wai duka al'umma ɗaya ne. Allah ya tsine mu wannan kalma. Kamar da Yahudawa suka sha faɗa, suka cewa qalatil yahudu laysatin nasara ala shay'in. Allah ya ba mu labarin Yahudawa suna cewa fa su wannan nasaran batattu ne, ba sa kan komai. Wa qalatin nasara laysatil yahudu ala shay'in. Su ma nasara suka ce Yahudawa batattu ne, ba sa kan komai. Wa hum yatluna alkitab. Allah ya ce alhalin suna karanta littafin da aka saukar musu. Kazalika qala alladhina la ya'lamuna. Allah ya ce haka fa masu faɗan suke faɗa, alhalin ba san me suke faɗa ba. Mala ya ce alladhina la ya'lamuna humul mushrikuna. Wanda ban sani ba su ne me? Sune mushrikai. To wannan shine hali da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya samu al'umma a ciki. Fauzan Fauzan yake cewa hadha halatu ahli jahiliya. Wannan shine halin yan jahiliya. La yajma'uhum dinuhum aw la yajma'uhum dinun wa indahum hizbiyat. Addini bai hada su ba, ba sa kowa da addininsa, kuma kowa mai da ƙungiyansa. Kullu hizbin bima ladaihim farihun wa hadha min tamamil uquba wa ibtila. Shi Fauzan Fauzan ya ce to babu bala'i a duniya da uquba irin wannan bala'in. A ce al'umma sun rarrabu gida-gida, kowa da addininsa, kowa da ƙungiyansa. Malai ce to wannan shine cikakken uquba da bala'i. Kaunul insan, yake cewa mutum ya zama yafrahu bima huwa alaihi an min al-batil. Kaga shi yanzu duk wani dan ƙungiya yana murna ne fa. Har buga ƙirji yake, ni dan izala ne, ni dan ɗarika ne. To sai Fauzan Fauzan ya ce abu mamaki, wannan da suka koma ƙungiyoyi ƙungiyoyi, wasu ya ga mutum yana alfahari da ɓata. Dan wallahi tallahi ƙungiya ɓata ce kowace iri. To amma yanzu aka samu ɗan ƙungiyar shi yake alfahari da wannan ɓatan da yake kai. Sai ma ya ce kanal wajibu aks. Abun fa da ya kamata mutum ya alfahari da shi, shi ɓata ko shirya? Shirya ya kamata ka amfani da shi. To amma sai ga ɗan ƙungiya yana wai alfahari da ƙungiya, yana alfahari da ɓata. Ya ce wa annal insan ya khafu min ad-dalal. Abin da aka fi sani shine shi ɗan adam yana tsoron me? Tsoron ɓata. Wa ya khafu min al-inhiraf, yana tsoron karkacewa. Wa ya khafu min al-halak, yana tsoron mai halaka. To amma ya aka yi wa mutum yana ƙungiya ko ya ɗarika yana alfahari da ita? Kaga cikin ɓata ba. Sai da Allah ya ce ba kakka yi wa, amma ɓatan da ya ƙirƙiro yana kai, ko kuma ita ce yanzu abin alfahari a wajen shi. Ya ce lakin ha'ula'i bil aks, mutum mai hankali ba dabba ba yana alfahari in yana kan shari'a ne, amma in kana kan ɓata babu abin alfahari. Ya ce to amma duk wannan dabbobin sun akasa abin. Kana ƙungiya kana alfahari, ko tsoron Allah ba ka ji. Kana ɗarika kana waye kana alfahari, ko tsoron. Na'am, ba tare da dubawa ba ya dace da aƙidan da sahabbai suka rayu suka mutu a kai. Shi ya kamata ka fara bincikawa. Lokacin da kake wani ƙungiya kake wani abu, duba za ka yi ya dace da su. Shi za kafin ma ka shiga ƙungiyar sai ka fara neman aya, ka fara neman hadisi. Amma yanzu bala'in da muke ciki shine sai mutum ya je ya ƙirƙiro bid'arsa, an hau kan shi an yi ca, sai fa maƙwaya hadisai da ayoyin Allah, sai tsabage rashin tsoron haɗuwa ga Allah. Ya ce almuhim annaha nihilatu aba'ihim wa ajdadihim wa qaumihim wa ashiratihim wa la yahummuhum hal huwa haqqun aw batil wa hadha min al-ibtila'i wal imtihan. Ba ruwansu da abun kawai da yake muhimmanci, in ya taso ga gidansu shi ake kawai shi kenan ya hau. Ya taso gidansu ya ji an ce izala ake yawo izala, ya ji an ce ɗarika ne yawo ɗarika. Bai tsaya ya bincika daidai ce ko ba daidai ba ce, shari'a ce ko bata ce. Kawai din ya ga mutane suna yi shi ma ya ji yayi. To wannan shine babban bala'i. Idza fariha al-insanu bil batil fa hadhi uqubatun, li'annahu idza fariha bil batil falan yatahawwal anhu.
Da lokacin da mutum yake alfahari kuma da bata, to akwai ranar shirya? Ita sharrin bidi'a ke. Yanzu ga ta kwan dan ɗarika, dan izala zai musulunta ko ya shirya ko ya shirya? Ai ba zai shirya ba. Ba zai bari ba. Me yasa? Sai da shi a wajen shi na ganin me daidai yake yi. Amma fa abu ɗaya yana sa suna fita in ba a kaso da kyau ba. Kaga dan gungun ai an zo kasa kuɗin ne sai ba a kasafta mashi da kyau ba. Wannan kawai ke cire dan ɗarika a cikin me, dan izala a cikin me, a cikin izala. Wallahi aya da hadisi ba sa cire dan izala a cikin izala. Sai an zo kasan masallaci ba a bashi nashi ba, to wallahi sai fita. Ai an shayi da yawa a gaban mu. In aka zo kasan masallaci kaɗai take cire shi. Amma ka ja mishi aya da hadisi, Allah ya ce kada ku ƙungiya, kada ku kaza, zai ta tawili, ba zai ma saurare ka ba. Amma me zai saurare shi ka lokacin da aka zo kasawa ba a kasafta da shi ba, to wannan zai fita akai. To kaga khilaf, bambanci shi ɗarika kenan. Shi ɗarika sai ga yi wahala kafin ya sauka. Abin duniya bai sa ɗan ɗarika ya sauka a ɗarika. Eh, shi abin duniya bai sa sauka ya shiga. Amma shi matsiyaci ɗan izala a'a. In aka zo raba bai samu inda yake so ba, wallahi ya bari kenan. Yanzu ba a je Abuja nan a dawo, za ku ji me zai faru. Abu za su fito da yawa. Allah in wani ya je ba ba shi inda yake so ba, za ka je ya zo ko ya ridda ya bar izalan ko kuma ya ta surutai. Mala ya ce hadhihi sifatu ahli jahiliya wallahu jalla wa ala nahana an zalika. Wannan shine siffofin mutanen jahiliya. An zo an same su da ƙungiyoyi kala-kala. Yace sai Allah subhanahu wata'ala mu ya hana mu kan mu zama irinsu. Kaka zidda ka zama ɗan ƙungiya in kana son zaman lafiya. Kawai ka tsaya kai musulunci irin na manzon Allah, irin na sahabbai. Shi yasa muke ƙalubale a duk wanda ya ce wai ba za ka iya addini ba sai ka shiga ƙungiya, ko in baka ƙungiya kana kan ɓata, sai mu ja masa lissafi. Sai mu ce manzon Allah yana kan ƙungiya, yi ƙungiya, zai ce a'a. Mu ce Abubakar, zai ce a'a. Umar, Usman, Aliyu, zai ce a'a. Muka tambaye shi Imam Malik ya ƙungiya, zai ce a'a. Shafi'i, Abu Hanifa, Ahmad, zai ce a'a. To sai mu zo kan Tijjani. In ka ce ba za mu iya rabota ba sai mun shiga Tijjaniya, sai mu ce uban Tijjani shi menene nashi? Wani ƙungiya baban Tijjani yake? Sai ka ba mu labari. Tun ga shekara Tijjaniyan, babansa wani ƙungiya yake? Shi ma ba zai iya baka amsa ba. In muka zo nan ka ce ba za mu shiga aljanna ba ko ba za mu rabota sai mu shiga izala, sai mu ce baban Sama'ila Idris shi wani ƙungiya yake? Bisa duk wannan tarkacen banzan za a iya addini ba su, saboda an yi addini shekara 1300 duk babu wannan iskancin. To yin za ka ce ba za mu yi addini ba sai mun wancan, a ina kai karatu? Malam ce Allah ya hana mu zama ƙungiyoyi, ƙungiya haramu ne a musulunci. Faqad qala wala takunu minal mushrikina. Allah yake cewa kada ku zama daga cikin mushrikai. Wata wani ya ce ai yanzu akwai ƙungiyar da ba mushrika ba, wacce ce? Wacce ce? Ka ga min ƙungiya ɗaya a Najeriya da ta kafirce wa ɗagutu. Ka kawo ta. Wallahi duk ƙungiyar ba ta kafirce wa ɗagutu ba, wallahi tallahi mushrika ce. Wallahi duk wata ƙungiya da ba ta kafirce wa ɗagutu ba, wallahi mushrikan ƙungiya ce. Ba ta da alaƙa da addinin musulunci. Shi yasa Allah ya ce kada ka zama ga cikin me, kada ka zama ga cikin wannan mushrikan. Min alladhina farraqu dinahum, wanda suka kacaccana addinin su, wa kanu shi'a, suka zama ƙungiya ƙungiya. Wa qala ta'ala, Allah ya ƙara cewa innal ladhina farraqu dinahum, Allah ya ce wanda suke caccana addini, su zo su rarraba addini, wa kanu shi'a, suka zama ƙungiya ƙungiya, lasta minhum fi shay. Allah ce manzo Allah baka da komai a cikin su, ba su baka. Inna ma amruhum ila Allah, al'amarin su zuwa ga Allah ne an tashin kiyama. Thumma yunabbi'uhum bima kanu yaf'alun, sai Allah ya ba su labari akan mugun aiki da kasu suna aikatawa na rarraba kan al'umma, na rarraba addinin musulunci, kowa ya ja nashi gefe. Anan zai iya zama lasta minhum fi shay, ya zama baka da wani abu da zaka amfani da su. In aka je lahira duk wani dan ƙungiya manzon Allah ba zai amfani shi da komai ba. Saboda manzon Allah ya zo da haɗin kan al'umma ne, a haɗa al'umma akan musulunci, akan tauhidi, akan aƙida ɗaya. Amma kowa ya zo ya ja nashi al'umman dan ya je wajen 'yan demokradiyya su ba shi kuɗin kashewa. Wa anzala ala rasulihi, kuma Allah ya sauko da manzansa, Shara'a lakum min ad-dini ma wasa bihi Nuhan wallazi awhayna ilayka wama wassayna bihi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimu ad-dina wala tatafarraqu wala tafarraqu fihi. Allah ya kawo mana, ya lissafa mana irin addinin da ya sauka da wannan annabawa guda biyar da ake su ulul azmi, cewa kan mu yadda mu rarraba addini, mu addini kamar inda Annabi Musa, Nuhu, Ibrahim, Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam suka yi, irin shi zami. Kakka yadda a zo a raba maka addini. Kakka yadda kana zaune a ce ka zo ka shiga Izala ko ɗarika ko wane ne, ka ce a'a, babu ƙungiyanci a addini. Hasalan ma musulunci ya hana. Mala ce haza huwa allazi sharra'ahu Allahu iqamata ad-din alladhi huwa dinu Nuh wa Ibrahim wa Musa wa Isa wa Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, sallallahu wa sallam alaihim ajma'ina, wa huwa dinul anbiya'i jami'a. Haɗin addini waje ɗaya, tauhidi waje ɗaya, shine me addinin annabawan gabaki ɗaya. Lakin zakara haula la'annahum afdalur rusul wa ulul azmi. Allah ya ambaci wa'annan a cikin wannan ayoyi ne saboda sun fi kowa falala a cikin manzannin. To kaji mu addinin manzanni muke yi. Shi yasa mu ba mu da wata suna, ba mu da wata suna, sunan mu kawai musulmai. Na ga muku na taɓa zuwa DSS, ya ce in cika fom, sai zan cika, sai ya zo wajen ƙungiya, wata ƙungiya ka ce? Na ce ni ba na ƙungiya. Ya dinga jin mamaki, a Najeriya baka da ƙungiya? Na ce eh, ban da ƙungiya. Shi yana ganin ma wani abu ne wanda ba zai yi ba a ce a Najeriya ka rayu baka me ƙarƙashin wata ƙungiya. So an riga an lalata addinin, ana ganin addini shine me, shine ƙungiya. Shi za duk inda muka je kowa tambaye mu sun ce a Allah ya tsare mu da ƙungiya, Allah raba mu da ita, mu addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muke. Wa akhadha Allahu mithaqa min jami'ir rusul, kuma Allah ya ɗauka alƙawari duk annabawa, wa alal khusus ala haula'il khams, musamman wa'annan guda biyar din. Qala ta'ala wa idza akhadna minan nabiyyina mithaqahum wa minka wa min Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryam wa akhadna minhum mithaqan ghaliza. Allah ya ce muka riƙo alƙawari mai ƙarfi tare da su, cewa mai in suka zo addinin musulunci za su yi, in suka zo ba za su rarraba addini ba, in suka zo ba za su yi ƙungiyanci ba. Wa jami'ur rusul dinuhum wahidun, duk annabawan Allah addinin su guda ɗaya ne, shine mai addinin musulunci. Wa huwa ibadatullahi wahdahu, shine bautawa Allah shi kadai, la sharika lahu. Hadha dinu jami'ur rusul umuman wal khamsa khususan, la yaqbalu ikhtilaf wala tafarruq. Shi addinin musulunci in dai za a yi shi kadai, bai an san me saba, bai an san rarrabuwa a ciki. Babu ko kai yanzu ka san idan ka zo nan wajen aka zo masallacin nan, sai in tambaye ka kai mai addini, ka ce musulunci, kai mai addinin ka ce izala, kaga an same rabuwa. Ko duka ku ɗauka musulman ne, amma so ne ce shi ɗarika ne, shi wannan mai izala ne, kaga an same an raba kan al'umma, an raba kan al'umma, kuma ba dan ba dalili, don kawai a je a samu kuɗi ne ba. Fala yakunu li kulli wahidin din, kowa addininsa guda ne, babu wani keɓantaccen addini. Wala li ta'ifati din, babu wata ƙungiya mai wata addini, in dai addinin za ta yi addini ɗaya ne. Wa inna ma dinu jami'u wahid, huwa dinullah jalla wa ala ala jami'il khalq, wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Wannan shine addinin da Allah ya daga baki ɗaya jama'a su yi, kuma Allah ya ce ba wata addini a wajen shi sai ita. Kuma Allah ya ce duk wanda ya yi wata addini ba wannan addini ba, to a ranar tashin kiyama zai tashi Allah ba zai ansa komai daga wajen shi ba. Sai Muhammad bin Abdul Wahhab ya ce wana hana an mushabahatihim bi qawlihi, sai Allah ya hane mu mai kamaceceniya da yan jahiliya, su ne wanda suka yi ƙungiya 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 a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To Allah ya hane ka kai me ka ko kai abin da suka aikata. Shi yasa yanzu kai da kake yanzu duk ma me kake, in ma wata ƙungiya kake yi, ka fita ka koma addinin musulunci, shine tsiranka a ranar tashin kiyama. Allah ya ce wala takunu kallazina tafarraqu waqtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayyina. Kakka zama cikin, kakku zama cikin waɗanda suka me rarraba addinin nasu, kowa da abin da yake yi.
Yaushe suka yi wannan? Allah ya ce bayan addini ya zo musu ba. Yanzu shekaran Kur'ani nawa a cikin mu? Shekarun hadisan manzon Allah nawa a cikin mu? To amma ya aka yi muka tashi muka ga rabe rabe, kowa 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 kowa, ya aka yi haka? Gashi dai Kur'anin guda ɗaya ne, gashi dai hadisin manzon Allah hadisin manzon Allah ne. To amma ka kowa me kowa ya me ya saba, kowa ya ɗauka abin da yake so. Wa nahana an tafarruqi fi dunya bi qawlihi. Shi yasa Allah a nan duniya sai ya hana ma mu saɓani, mu rarrabu. Sai Allah ya ce wa atasimu bi hablillahi jami'a wala tafarraqu. Ku yi riko da Alkur'ani gabaki ɗayan ku, ku riko da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gabaki ɗayan ku, kada ku me karkasu karkasu. Inda gaske suke yi, in tsoron Allah suke yi, inda gaske musulunci suke so su yi, a zo a zauna mana. Kowane ɗan ƙungiya kawo mana dalilin ƙungiyancin shi da aƙidansa a Kur'ani da Sunna in ya isa mana. Sai dai ta kauce kauce. Ka ce wa ɗarika da aka ce abu Tijjani, zo gaya mana ga shi aƙidin Tijjani a Kur'ani kuma ga inda Allah ya ce a bi shi. Izala, ka zo gaya mana ga aƙidun Izala a Kur'ani kuma ga inda Allah ya ce a bi su. Shi'a, zo gaya mana. Babu. Sai dai ya kawo mutashabiha, sai dai ya kawo mai shubuha kawai ta sawa. Ba su da shi. Shi sa ba abin da ya su da addinin musulunci. Sun riga sun hannun riga da addinin musulunci. Sai Fauzan yake cewa nahallahu hadhihi al-umma an tasluka hadha al-maslak al-jahili. Allah ya hana wannan al'umma su bi wannan hanya na jahiliya. Shi yasa duk wani ɗan ƙungiya jahili ne, duk wani ɗan ɗarika jahili ne, yana kan addinin jahiliya ce, ba kan addinin musulunci yake ba. Wa amarahum an yatamassaku bid-din alladhi anzalahu ala rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya umarce su da su riko da addinin da Allah ya sauko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallazi sara alaihi sahabatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kuma addinin da sahabbai suka yi. Kaji, kayi addinin da Allah ya saukar, wanda manzon Allah ya yi, wanda sahabbai suka yi, wa khulafa'uhu ar-rashiduna, da kuma mai khalifofinsa guda huɗu, duk cikin su ba dan Shi'a, duk cikin su ba ɗan ɗariƙa, duk cikin su babu ɗan Izala, babu. Kuma ka zo duk wayannan malamai na salaf, babu, ba ran da aka samu cewa wai ga malaman salaf, malaman musulunci wasu zo sun samu waje wai za a zauna a wani rumfa ya karatu ɗan ɗarika kai da ɗan bidi'a wai da su. A ƙarya kake, kai ma ɗan bidi'a ne, ɗan uwanka ne. Za ku ja su faɗa da kansu ranar za su ce duk ƴan uwa ne su a wajen. Kaga mun zo mun ce ɗarika da Izala ɗaya ne, ba sai kai mana hayaniya ba, duk ɗaya kuke. Sun riga sun rubuta a samun baɗaki, one book, one faith, one umma. To haka duk ɗaya suke, kawai ne zo ta mana hayaniya kuma. To shi za a banga dalilin da ku dawo cikin gari ku zo kuna zagin juna ba. Kun je an san daloli, kun riƙe bakin ku, kun ce ai duk addini ɗaya ne. Kun zo cikin gari kuna raba kan al'umma, kuna zagi, kuna kafirta juna. Ba wayannan ba su da kunya wallahi. Saboda haka dole kullum ka ce mai addini sai mu auna shi da me sahabban manzon Allah da khulafa'ur rashiduna da kuma me da kuma wannan alqurunun mufaddala, za mu auna. In ya daidai mu ɗauka, in bai daidai ba ko kai wane ne mu ce aje maka kayanka. Baka isa ba, kai ba kai ka halicce mu ba, baka da wuta, baka da aljanna, baka da lafiya, baka da arziki, baka da komai da zaka yi amfani da mu da shi a duniya. Yasa ƙarya kake, mu ba za ka yi bautar da mu ba. Su ma da kake bautar wani jahilci ne da rashin tunani yasa kake bautar da su. Yasa suka iya yadda a karantar da mutane aƙida, suka iya yadda a karantar da mutane tauhidi. Dan wallahi duk wanda ya kafirce wa ɗagutu, babu wani matsiyaci a duniya da zai bautar da shi. Wallahi ba wanda ya isa. Za ka ji ƙarfi ne kawai na mai na imani yana rusa ka. Duk wanda ya zo da wani abu ka ce kawo mana shi kitabu wa sunna. Yanzu karatun Kur'ani yayi da yan bid'a da mushrikai waje ɗaya, yanzu za ka kashe ɗan Izala ka kashe shi, bai sai ka maka inda aka kawo wannan abin a cikin littattafan magabata ba, ba zai iya ba. Amma da yake duk suna bautan zuciyarsu ne, gashi yanzu za su yi. Hadha huwa dinul ladzi yajibu an tatamassak bihi ummatu ila an taquma sa'a. Fauzan ya ce wannan fa shine addinin da ya wajaba dukkan mai riko shi har tashin kiyama. Wannan addinin Addinin waye? Sabon manzon Allah shi za ka riko da shi har tashin kiyama. Amma duk wani addini da ka je ka riko shi, wallahi ba na sahabbai ba, wallahi ba addinin musulunci kake ba. Wallahi ba addinin musulunci kake ba. Shi yasa ba wani sahabi da ya taba wata ƙungiya. Shi yasa duk wata ƙungiya wallahi ta hannun riga ta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba su da alaka da ita. Malai ce wa idza ikhtalafu fi shay, amma dole a samu saɓani. Malai ce to idan suka samu saɓani a cikin wani abu, an yarudduhu ila kitabi was ila alkitabi was sunna. Za mu kai wa shugaban ƙungiya ne? Za mu kai wa kutubi kaza ne? Za mu kai wa wani kaza ne? Idan muka samu saɓani, na ce kaza, ka ce kaza, ina za mu koma? Malai ce mu koma littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In sun isa zo addini akan haka mana. Duk ƙarya suke, wai kitabu wa sunna. Na rantsi da Allah duk Najeriya sun san ƙarya suke. Babu wani ɗan ƙungiya da ya sai kitabu wa sunna ba shi ya fita ƙungiyar nan. Baka isa ba ne. Shi yasa in ka karanto wa ɗan ɗariƙa aya, ka fassara, ka karanto masa ka fassara, sai ce sai ka kawo mishi magabaci. In ka kawo mishi magabaci kuma ya ce bai yadda ba. Shi ma ɗan ɗariƙa in ka ɗan izala shi ma ya ce sai ka kawo magabaci. Jiya shi yake rikici fa ɗan ɗariƙa akan waye? Akan magabaci wajen fassara. Yau shi ma yake rikici da mutane akan magabaci wajen fassara. A koma cikin Kur'ani da Sunna. Duk abin da ka ce na ce ka ce, sai mu je ina? Kitabu wa sunna. Ka ce ƙungiya addini ne, muka ce mu je Kur'ani mai Allah ya ce, mu je sunnan manzo Allah mai Allah ya ce. Ba zai iya ba, sai da ya gudu a je kwamitin ƙungiya, wasu tsinannu sun haɗu su suke shari'a mutane addini. Shi sa a cikin ƙungiyar babu inda babu ɗagutu. Yanzu shi wannan shugaban ƙungiyar da ya zo ce a zo a yi wannan, a zo a yi wannan riyan, yana da dalili? Ba ɓata ba ce? To me yasa su masa biyayya a kai? Za ga zama musu ɗagutu. Kuɗi ko? To ai hatsari suke ciki. Lokacin da wani ba je mun karanta ba, idan kai ma mutum biyayya akan ɓata ka zama me? Ya zama ubangijin kafa. Wasammi muta'ifi dalali rabba, haka Ali shage ce. Yace duk wanda aka yi masa biyayya a cikin ɓata ka kira shi Ubangiji. Ya sha'anta maka gashi kana ganin ɓata ne kirikiri, to don me za ka yi masa biyayya? Yasa Allah saka wani malami ai ya fito ya me? Ya yi bara'a ko? Ya yi tawaye. Eh, ya yi tawaye. Sharrin ƙungiya ko sharrin ƙungiya bai sa ka gane cewa ba addinin musulunci ba ne. Addini akwai shari'a, akwai shari'a a cikin. Yanzu ba an ce wani masallaci a Kano na Kundila ba, sun haɗo masa sharrin ƙungiya sun bubbuga, yanzu a ƙwace masallacin ma ake cewa. Dama sun dai da suka ƙwace makarantar na jikin masallacin, duk fa sharrin ƙungiya. Sai aka zo aka samu wani ƙaton fili aka ce za a gina masallacin juma'a, za a Islamic center, ana ta murna. Shi kuma gashi masallacin juma'a. Sai aka ce to malam za mu kai wannan, za mu transfer zuwa can ne. Shi malam yana ganin kyan niyya, ai duk ci gaban al'umma ne. Ashe ba haka ba ne. Yanzu samun masallacin ma an canja masa suna Masjidur Rahman. Shi kuma nashi so sai ya rufe ba, ya rufe kenan. Ka duba ga bala'i. Kuma babu wani malamin ƙungiya da zai kawo mishi agaji. Sharrin ƙungiya kenan. Shi za duk wani ɗan ƙungiya kallon arni yake maka, baka sani ba ne. A ka je Angels ka tambaya mai ai suke kallon 'yan Kaduna, sai ba ka labari. Duk wani ɗan ƙungiya kallon arni yake maka, yana kallon addinin ka bai cika ba wallahi. Wallahi ba ɗan ƙungiya ne ke maka kallon cikakken mai addini. Ko me kai? Ai matsiyata da kasan Yahudawa suke. Walantar da anka Yahudu walan Nasara hatta tattabi'a millata. Wallahi haka suke. Duk ibadanka, duk ƙoƙarinka a addini, in zaka gina duk abin da aka gina, wallahi tallahi in ba a cikin su kake ba, na rantsa da Allah sai turawa su shari a kashe ka. Yanzu shi Dr. Idris Abdulaziz na Bauchi, ba su suka kira gwamna suka ce dan Boko Haram ba ne? Me yasa? Saboda baya cikin ƙungiyarsu. Ai daman ka san addini ya rabu ba, daman dole zuciya me? Dole zuciya ya rabu. Ba dan ƙungiyar da ke kallon mai addini. A mu da muka zo anguwan nan muka ce aka zo da guzuga, An ga makaranta da masallaci, to mu za a ba, muka ce mu za mu riƙe. Ƙungiya muka ce ba yan ƙungiya ba ne, wani ya ce ta rana aka samu stamp. Aka sa stamp. Ce to wannan za mu buga da shi. Matsiyatan banza su je su nemi sana'a ne sun yi. To wannan shine, to wannan ita ce me sharrin. In ka isa ka zo mu koma kitabu wa sunna mana. Ka zo mu koma kitabu wa sunna. A buɗe littafin Qur'ani, a buɗe sunnan manzon Allah, a karanta mutane su mana. Ku ɗaura mutane akan kitabu wa sunna mana. Shi yasa inda ku sun san matsiyata ƙarya kuke yi, ba wanda ya isa kitabu wa sunna a Najeriya. Duk wanda kaga yana kitabu wa sunna ta zo son kan ra'ayinsa ne. Ran da aka tsallake boda fa sai ya faka. Eh, sai ya faka. In kitabu wa sunna ne, in shi yake so ya kare kansa. Eh, dan shi amma zai iya wawusowa. A yanzu yan shi ba kitabu wa sunna suke wawusowan ba. Kowane batacce in dai zai kare kansa zai je waso ko ta yi ko bata yi ba. Amma ran da Qur'ani ya zama hujja ne a kansa ba, sai ga ya balle. Sai ga ce to a kama ganin malamai, mai malamai suka ce. Kai ka san maganin malamai ko an taba haɗa maganin malamai duka a waje ɗaya? Ka isa ne? To zindiki yana so ya gudu ne. Sai Allah ya ce fa in tanaza'tum fi shay. Allah yake ba mu hukunci, Allah yake ba mu doka. Idan ku samu saɓani kuka ce ku ce wanne ya ci kaza, wanne ya ce kaza. Allah ya ce farudduhu ila Allahi wa rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Allah ya ce to kuma yadda shi littafin Allah, kuma yadda shi maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan ku kasance masu imani ne ku. Da muka zo muka ce ba a shiga shirka a gyara, suka ce ana shiga shirka a gyara, muka ce to Allah ya ce a dawo kitabu wa sunna, ku buɗe Qur'ani, ku buɗe sunna, ku faɗa mana ina aka ce haka, sai a gudu wata ƙa'ida. Kai ba san Qur'ani da sunna ba zai iya ba. Sai a gudu wata ƙa'ida can. Mu da muke tambayar ka akan kitabu wa sunna abin da ya shafa tauhidi, kana kawo mana ƙa'ida malam. Uban ya ce mu bi ƙa'ida a cikin Qur'ani da sunna? Ba haka suke yi. Duk inda ka zo ka matsa mutum, zo mana ga Qur'anin a hannunka, gashi a hannunmu, ga sunna din, zo ga mana ina ake shiga shirka saboda lalura, saboda maslaha. Kaga shi ka mana wani ka'ida. In ga mana ka'ida kana fusata mu ne. Mu Allah ya ce mu bi kitabu wa sunna ne, kuma shi yake ihu ba shi kitabu wa sunna zai bi, kuma yanzu an ce aka kitabu wa sunna ya fice. Wannan rayuwa ne. Ka je ka ɗauka Ibn Kathir, ka ji mai Ibn Kathir ce a ƙarshen wannan aya. Sai ya ce sai Allah ya jingina imanin mutum da wannan. Duk wanda aka ce a zo a tattauna akan addini, ai tace ya ce a tafi maganan wani mutum, wannan ya zama kafiri. So da Allah ya ce in dai ka yi imani da Allah da ranar ƙarshe, idan mun tashi tattauna akan me mu tattauna? Kitabu wa sunna. Duk wanda aka ce ga kitabu wa sunna ya ce a'a, Maliku ya ce, Shafi'i ya ce, Abu Hanifa ya ce, wannan arne ne, zindiki ne, ba ruwan shi, ba haɗin shi da addinin musulunci. Ka zo mana, ai ga Qur'anin, ga sunnan mana, gudun me kuke yi? In ka ga ɗan ɗarika ka ta cika baki kitabu wa sunna, shi ma san kai zindiki ƙarya kake. Ka zo mana ga kitabu wa sunna mana, karanto mana, ka fassara mana, ka ce ga inda za a shiga shirka da maslaha, in ka isa, in ka san kai mai imani ne. Babu, sai dai kai ta surutun banza, kai ta zagi, iya ita za ka iya yi. Saboda haka wannan shine ka'idan tattaunawa. Duk wanda ku tattauna da shi, wallahi tallahi ba ku tattauna shi akan wannan ka'ida da Allah ya kawo ba, wallahi tallahi za ku iya rasa imaninku. Ba a tattauna game da addini a kawo maganganun wani fa. Maganganun malamai fa ba hujja ba ne. Maganganun malamai ba hujja ba ne. Duk malamin da ya magana aunawa ake yi a gani. In ya dace da me littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ɗauka, in bai dace ba fa a yi masa, ajiye masa kayansa. In kuskure yayi a masa addu'a, in ba kuskure ba ne fa a yi raddin magana a wuce. Babu, baya ba shi kyau. Ya lallace. Malai ya ce wa ikhtilaf min ɗabi'atil bashar. Kun ga saɓani dama yana cikin mai ɗabi'a nan adam. Dole dama watan za a tashi, ko da dukan musulmai ne. Dole watan za ka tashi ka ce kai kana ganin kaza, wannan ce na ganin kaza. Sai Allah ya ce to ba gani gani ake addini ba. Ku shiga Qur'ani na saukar da komai, ku shiga sunnan manzon Allah annabi ya bayanin komai. To wanda ya zo ka zo ka shiga wata ƙungiya ka ce to buɗe mana kitabu wa sunna mu ji Qur'ani ya ce mu yi ƙungiya ne ko ya ce kan mu yi ƙungiya ne. Ai malamai sun a'a, Qur'ani za mu fara tuku.
Da sunna za mu fara tukun. Sai lokacin da muka nima a sunna, muka nima mai a Qur'ani ba mu samu ba, muka bi rayuwar sahabbai ba mu samu ba, to mu tun daga nan mun tsaya, ba za mu bi ka kuma ba. Mu ba za mu je gaba ba, tun a nan muke tsayawa. Lakin Allah jalla wa ala ahalana ala alkitab was sunnah idza ikhtalafna wala nadri ayyana musib. Malai ce to Allah ya hore mu da komawa kitabu wa sunna lokacin da muka samu mai saɓani. Narju ila alkitabi wa sunna, fama shahida lahu alkitabu wa sunna bi annahu haqqun akhadna bihi. Zamu koma kitabu wa sunna, duk abin da gani a kitabu wa sunna an ce wannan shine gaskiya, shine daidai, sai mu ɗauka. Ba za su iya wannan addinin ba ƴan ƙungiyoyin nan, wallahi ba su iya ba. Amma kai musulmi, duk lokacin da aka yi tambaya sai ka duba me Allah ya ce, me manzon Allah ya ce, kafin ma ka fara aikin. Shine zaman lafiyanka. Domin ka shiga aikin ka ji daɗin aikin, to za ka samu matsala. Matsala ka samu, ko ka bar wannan aikin, ko kuma son rai ya kama ka, ka dinga kawo ayoyi kana lallan kwasa su. Yanzu ba kwana aka wai makon sahabbai ba, makon sahabbai, sai yan bidiya suka ce ma masu yi, su ma yan bidiya ne uwansu, ba su da bambanci. Suka ce musu, ina kuka samu makon sahabbai? Watan wani bala'i da yake faruwa a ƙasar nan fa, nan gaba dole fa kowa ya fara maulidi fa, dole fa. Wallahi yan ɗari su kwantar da hankali, nan gaba duk waɗannan masu kiran su sai su fara maulidi. Yan ɗari sun ce tun duk shekara shekara suna me, suna zuwa suna Maulidin Manzon Allah, kun ce musu me? Mushrikai. Kuma yanzu kun ce duk shekara shekara akwai makon sahabbai, me bambanci ku da su? Ba ku da bambanci. Kuma an tambaye ka me hujjar makon sahabbai a Qur'ani, ka ce wa ya ayyuha mudaththir qum fa anzir. Dan Allah ka duba. Shi wannan son zuciyar nashi ne ba zai iya saukewa ba. Inda kun shi za su ke tambayan sa, ai to wai ku da makon sahabbai da Maulidin Manzon Allah wanne falala? Da manzon Allah da sahabi ana magana ne ma? To wanda ya je Maulidin Manzon Allah ka ce masa dan bidiya, ka kuma yanzu ka zo ka sa wata idi, idi ita ce maulidi ai, abinda zai tana na to ka zo ka sa ka ce makon sahabbai, an tambaye ka hujja, kai ma ka fara kamo ayoyi. Yanzu ba sun kaya ayyuhan mudassir ba, in Allah da shekara mai zuwa ba ita wace hujja, za a canja wata hujja. Haka bidiya take, ai baka isa ba. Ɗan izala suka kawo, sun ta kawo ayoyi ba, yanzu ayoyin ta ƙare, sun rasa da za su riƙe. Yanzu suna cewa abu gaya musu da aka ce kar ai me ƙungiya, kuma jaki ya karanta Qur'ani amma bai kai inda Allah ya ce kar ai ƙungiya ba. Me a ciki? Dole sai kun sa lokaci ne? Kun samu lokaci ku bi masallatai ku karantar da mutane mai aqidan salaf. Aqidan salaf akwai sahabbai a ciki. A karantar da su, a karantar da su falala. Duk inda ka buɗe Qur'ani ko ina akwai falalan sahabbai. Ka karantar da su an wuce, ba sai kun mai da shi biki ba. Da wani fusawa kula inda riƙa to. Yanzu wannan iskancin da wancan ya kirkiro, wancan shugaban izala, wannan iskancin da kafircin da bid'a ne ya kirkiro na festival ɗin nan, nan gaba fa sai mun sha wahala da ita ba. Ba yanzu kana iya magana a kai ba, hawa suna saurara, nan gaba gunguman gunguman mutane zo suna kare ta. Yanzu suna jin kunya ai, ba su da abin karewa. Amma wanda ya zo a bayan su fa, za a ba su wasu shigoyi su ta kare ta. Shi sa ranar muka tura masa nasiha, ya ƙirƙiro bala'i da masifa ne a kansa. Dan na rantsa da Allah bid'a ce, shirka ce, kuma duk lokacin da aka yana da wannan zunubin. A za ka zo ka haɗa ƴan bid'a mashirikai da wanda ake kallon su musulmai duka ce wai su zo su haɗu. Ni dai a wajena daman ɗaya suke. Ni wanda wani tashi hankali. Izala ɗarika ɗaya suke, kuma za ku gani a Abuja. Ka bibiya ka sai data da kyau, za ka gani ɗaya suke, ba su da wani bambanci. A wajen taron ma sai an faɗa. A ce mu al'umman manzon Allah, Qur'ani ya haɗa mu, ka ji matsiyaci. Ina Qur'ani ya haɗa ku? Shi ɗan ɗarika da ya ce ba zai ilmin shari'a ba ma sai ilmin mai haƙiƙa. Amma an gaice su ɗan anti kuwa? A suna da haƙƙi fa gaskiya. Ya kamata su anisiyar su ɗan anti su tafi. Su ma mahadatan Qur'ani ne. Suna da haƙƙi. Nan gaba su ma sai an nasu haɗa nasu ko? A yi Bible conventional ko me suke kiran shi? Eh, za su yi nasu mana. Daga nan sai a je can kudu a ɗauko masu bautan alloli, su ma su zo da nasu allolin. Haka za a yi ta buɗe wannan iskancin. Kuma ba shi da hujja ba. Amma an zo ana karewa.
To wannan shine addini. Addini a kitabu wa sunna ake ɗauka, ba a ɗaukan addini a wajen mai, a wajen malami. Shi malami kamar da Ibn Qayyim yake cewa faja'alu kalama la'imma fi manzilati tayammum. Yace suka mai da maganan malamai kamar mai hukuncin shi, kamar matsayin mai taimama. In akwai ruwa za ka taimama? Ba za ka taimama ba. To hakan akwai Qur'ani da sunna, ba a buƙatar mai maganan malami, ba shi da wani amfani, musamman in magana ya sawa mai Qur'ani da sunna. Amma maganan ya ƙarfafa Qur'ani da sunna ne fa, babu laifi ka ɗauko. Amma in ya sawa ba a buƙatar shi. Wa ma shahida anna ghayrahu haqqun taraknahu li'anna hadafuna ittiba'ul haqq. Duk abin da Qur'ani ya ce daidai ne, duk abin da Qur'ani ya ce bata ne mu bari. Sai da duk wani musulmi ine gaske kake kullum kai kana nufin neman me gaskiya ne, kana nufin neman gaskiya ne. Shi sa kullum muke ce musu mu har yanzu gaskiya muke nema. Abu da Qur'ani ya gaya mana inda za a shiga shirkan demokradiyya saboda lalura ko maslaha, har yanzu kuma mun ji shiru. Lan tisara li ara, ba za ka zo kana mai bibiyan ra'ayoyin mutane ba ne kana ƙarfafa su. Yanzu fa a cikin jahilcin da muke rayuwa, wai shine ilimi kuma ko? Wai shine ga mutum ya tara maganganun malamai a kansa, wai shine mai ilimi, ga Qur'ani da sunna can ya bar su a gefe. In ya zo karatu aka tambaye shi, malam me hukuncin kaza? Sai ce Shafi'i, Imamu Ahmad, waye, Ibn Taymiyyah sun ce kaza, sun sai ka ji an kabara. Su jahilai wannan su ne wai ilimi a wajensu. Kuma haka Yahudawa suka dinga yi fa. Yahudawa suke ba labari in aka sauko da in suka ga hukunci a littafin su ba sa bi, sai ji sun samu malaman su, malaman su sai su gaya musu me za su bi. Ya kamata a ce in ka da imani a ga Qur'ani da sunna shine mai fitillanka. Amma ina auta azimin aba, ko kuma sai da girmama mai iyaye ko girmama ra'ayin wani malami. Sai za ga mu ba abin da ya sha mu da wata mazhaba, ba abin da ya haɗa mu da ita. Mu musulmai ne masu bin Qur'ani da sunna irin addinin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba abin da ya haɗa mu da wata mazhaba. Malikiya, Shafi'iyya, Hanafi, duk ba abin da ya haɗa mu da ita. Da ita da ba ta duk za mu yi addini. Mu ba wani wanda za ka ce in babu shi ba za mu yi addini ba. In an so daga yau bayan sahabbai a rufe ƙofa a ce ba maganan wanda za ka ɗaukowa a addini a ƙasar nan sai maganan su, wallahi mu kaɗai za mu sha. A rufe ka ɗauko maganan wani daga manzon Allah, Qur'ani, manzon Allah sai sahabbai. Mu ya ishe mu, ba mu buƙatan wani abu. Duk wani rikicin da kai ke faruwa a duniya, wa'annan ra'ayoyin malaman ne da sauransu ya haifo su. Malami ne ko zai kai abu sai ce wai shi yana ganin haka za a yi. Kana ganin haka za ka yi, kai ne Qur'ani? Wal ajdadi aw shuyukh, dan girman malamai kawai. Mun sha faɗa yanzu wa'annan masu kai kansu Ahlus sunna wallahi suna bautawa malamai. Dan wala duk wanda ya je wajen kiran da wancan shugaban ƙungiyar Izala ya wallahi mai ya bauta masa. Saboda na rantse da Allah, ko dan gidan jahila ce kai, ka san wallahi abin na ya saba wa addinin musulunci. To me zai kai ka? Me zai kai ka? Yace laysa hadha sha'anal muslimina. Kun ga wannan shi ba aikin ba sha'an ba aikin mai ba ɗabi'an musulmi ba ne. Shi musulmi ɗabi'ansa me? Bil kitabu was sunna. Al haqqu huwa dalatul mu'min. Shi gaskiya shine fitilan mai mumini. Na sha faɗa, ka tsaya kai addini nan a kabari kai kaɗai ne. In za a kai kabari, shugaban izala ba zai bi ka ba, shugaban ɗarika ba zai bi ka ba, Zakzaky wallahi ba zai bi ka kabarin nan ba. Ah, ƴaƴansa da suka mutu Zakzaky ya bi su cikin kabari ne? Suna san suna lafcan duka. Ba haka ba wanda zai bi ka. Kuma aka je lahira kai kaɗai za a yi hisabi. To dan me saboda wasu ƙattun banza za ka yi asaran addininka? Dan me saboda wasu ƙattun banza za ka yi asaran aljannanka? Baka da hankali ne? An ga maka lahira irin duniya ne? Lahira abin da ka gabatar kawai shi za a zo a hisabi ka wuce da aka tafi. To me yasa saboda wasu ƙatti za ka dinga asaran addininka? Su dinga ɗaura ka akan ɓata kana musu biyayya. Mala ce aina wajadahu akhadahu. Shi mumini gaskiya fitillansa ce, duk inda ya ganta zai ɗauka ne kawai. Duk inda ya ga gaskiya Qur'ani da sunna zai ɗauka. Sai ce alhadafu alhaq. Shi Burin mumini shine me? Gaskiya kawai. Ina gaskiya take? Malaci in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Sai Allah ya sa sharadi in wannan fa abin da muka fara in za ka yi amfani da shi fa, sai fa me sharadi ne? In ka yi imani da me? Da Allah da ranan ƙarshe. In baka imani da Allah da ranan ƙarshe fa, na rantse da Allah ba za ka iya wannan ba. Ni ko na san zan haɗu da Allah ni kaɗai kuma zai ma hisabi. Kuma in na kuskura na bi wani malami wuta zan yi. To me zai kai ni wannan gangancin? Sai in tsaya bi mai Qur'ani da Sunna. Malami ya karanta Qur'ani da Sunna, dan suna kasa bambance abin cewa in aka bi malami za a in ka bi malami ne akan bata. Dan ba wanda zai karatu sai malami ya koya masa. To amma malamin lokacin da ya zo koya maka kaga bata kirkiri sai ka masa biyayya, kaga ba sai an gaya maka ba. Amma malami ya zo ka ta kitabu wa sunna yawwara sai ka ɗauka ka wuce. Amma da malam ya zo ce kaza fa, sai ka ce a kai ba za ka iya ba. Sai malam ya ce min baqa'ikum ala nisa, lokacin da kuka zama saɓani. Wa ahsanu ta'wila, malam ce kuma Allah ke cewa wannan shi yafi daidai mai warware saɓani. Duk saɓan da kake so a warware ta babu matsala a duniya shine ka warware ta da mai kitabu wa sunna. Duk saɓan da ka warware da maganar wani malami, na rantsa da Allah bata kare ba. Wallahi bata kare ba. Wala a to ko kai yanzu ka shigo masallaci ka sa hannu a ƙirji, wani ya sake, sai ya ce wannan da ya ce Malik ya ce kar a yi, wancan ya ce Ahmad ya ce a yi, zuciyanka ya kwanta? Amma na zo ce maka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shikenan ai. Amma fa mai imani fa. Yawa, shi ban dan darika da yin izala da ka ce masa manzon Allah ya ce, gwaya ka ce masa shehunan sun ce fa. Su ba haka suke yanzu ba. Su ba yanzu izala da ka ce musu Allah ya ce manzon Allah ya ce, gwaya ka ce Ibn Taymiyyah ya ce. Dan darika da ka ce manzon Allah ya ce, gwaya ka ce Tijjani ya ce. Shi ne fi imani a wajensa. To kaga wanda yake nuna me rashin imanin su. Yani ahsanu aqiba shine fa makoma mai kyau. Ita ake warware kowane abu. Kowace matsala ka zo ku zo kitabu suna warware muku. In ka je akan maganar malam, don duk wani malami da ya magana in Allah ya da akwai sabaninta. Akwai sabanin maganar mana. Ko mecece akwai sabaninta. To ga min ya za a yi? Na mala ya ce wa hadha min rahmatillahi ta'ala lana, wannan shine Rahman Allah, annahu abqa fina ma yahillu niza' wa yadullu ala alhaq. Allah ya aje mana fitilla coci wanda mu dinga haska hanya lokacin da muka bata. Wa huwa kitabuhu, wa lihadha qala, shi littafin Allah shine Allah ke cewa wa tasimu bihablillahi, ku yi riko da igiyar Allah shine Qur'ani, wa huwa alquran shine Qur'an, jami'an dukanku. Ba wani wanda Allah ya keɓace wasu mutane ce su za su riko da littafin Allah. In dai kai musulmi ne, Allah ya ce to ku riko da littafinsa ga baki ɗayanku. Kar wani ya ce shi bar da shi, laisa ba'dukum faqat, kar wani ya ce mu bar da mu. An riko da littafin Allah bar da shi a bar da dariƙa, a duka in dai kai musulmi da gaske to mai riko da littafin Allah. Bal jami' kowa da kowa ne. Ai jami'ul khalqi umuman wa hazihi ummatu khususan, kowane duka al'umman duniya Allah ya umarce su da me? Da riko da littafinsa, musamman al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ne ne suka kafirce wa dagutu suka yi imani da Allah. Wanda bai kafirce wa dagutu bai imani da Allah ba, wannan ba a kiran shi al'umman manzon Allah. Kowane ne, kowace ƙungiya ke a cikin wannan kungiyoyi, arne ne, mushriki ne, ba abin da ya haɗa shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin mumini a Qur'ani sai Allah ya kawo maka siffansa, wa ma yakfur bi tagut wa yu'min billah. Wannan shi ne siffan mumini a Qur'ani. Duk wani abu da ka ji a cewa mumini, in ba wannan siffan ka ɗauka ba, sunanka mushriki, arne, baka da amfani. Shi yasa al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna da suka kafirce wa dagut. Wanda bai kafirce wa dagut ba, wallahi arne ne, mushriki ne, bai ma shiga musulunci ba tun farko. Shi sa je muka yi karatu, ai mutane suna ta ɗauka abun wasa ne ko waye. Wannan ba yin karatun da ka sani a zo, a'a, wannan gaskiya ke gaya maka, baka imani sai ka kafirce wa dagut. Ba ka imani sai ka kafirce wa dagut. Ba abin da ya aka dagutun nan duka kalolinsu. Ya zama duk wanda za ka yi masa biyayya, duk wanda za ka yi masa da'a, duk wanda za ka so shi, ba za ka so shi ba, za ka yi masa biyayya ba, za ka yi masa da'a ya wuce Kur'ani ba, ya wuce sunnan manzon Allah ba. Duk wanda kake so ya zama kana son shi saboda yana son Allah.
Duk wanda kake bi ya zama kana bin sai da ya ɗora ka kan bin Allah. Duk wanda kake wa da'a ya zama kana masa da'a sai da me ya ɗora ka kan da'a wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda ba a da'a akan me abin da ya saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk wanda ka masa da'a wannan ya zama Ubangijinka, kai kuma ka zama me, ka zama bawansa. Shi yasa duk wanda bai kaba cewa dagutu ba, baya cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malik ya cewa Allah ke cewa wala tafarraqu, kada ku rarrabu, wadhkuru ni'matallahi alaikum. Allah ce ku ce ni'iman Allah da yi muku, idh kuntum a'da, da kun kasance mene, makiya juna, a rarrabe. Manzo Allah zuwa same su a rarrabe, ba abin da suke sai yaki. Haka ya zo same su Khazraj da Aus, mutanen Madina, ba abin da suke sai yaki. Shekaru suka ɗauka suna yaki. Sai Allah yake musu gori, yake cewa ku cin lokacin ku kasance makiyan juna, kuna kashe juna, fa allafa baina qulubikum, sai Allah me ya hada zuciyoyinku. Da me ya hada zuciyoyinku? Shine da aiko manzon Allah da addinin musulunci sallallahu alaihi wasallam. Na rantsi da Allah, dalan America ba ta hada zuciyarmu ba, sai ta hada me, kawunanmu da bakinmu. Shi yasa a Abuja me zaka kira shi? Haɗin kai, ba haɗin zuciya ba. Shi yasa matsiyata suna da haka sun fa zagin juna. Ba za a gama taron nan lafiya a dawo wani bai ce an masa wani abu ba. Ba za a gama taron a dawo wani baka ji ya faɗi wani maganan ba. Ba zai yiwu ba. Dole mutane su me, su zama me, su zama suna haɗe da zuciyarsu. Fa allafa baina qulubikum fa asbatum bi ni'matihi ikhwana. Sai Allah me ya haɗa zuciyoyin wayannan sahabbai, sai gashi an waye gari sun zama me, sun zama ƴan uwan juna. Wallahi ɗan ɗari ɗan izala bai san ka in ba ɗan izala ne kai. Izala ma reshe biyu. Wallahi ɗan izalan Kaduna bai san na Jos, wallahi na Jos bai san Kaduna, ɗan Kaduna. Duk wani a gama duk wata abu, a'a, ba zai yiwu ba ne. Haka yanzu ɗarikan Bauchi wallahi ba ta san ta Kano, ta Kano ba ta san da Bauchi. Duk kuma me yasa? Kuɗi ne fa, kuɗi ne, hanyar shiga ne ya rage. To haka suke, kowa haka suke. Su kan shi'a da kuke gani sun rabu kashi kashi. A kwanan can ba shi'a aka samu rabuwa ba, wasu na cewa wai kamar matsalar na Aisha ne, wai Sayyidina Umar ko wai ya zana na Fatima ko ya ne. Wasu yan shi'an suka yadda, wasu yan shi'an ba su yadda ba. To akan wannan ma sai ya kawo musu me, sai ya kawo musu rabuwa. Saboda haka sai Allah ya me, ya haɗa zuciyoyin wa'annan sahabbai. Allah ya ce wa kuntum ala shafa hufratin minan nari, ku kasance kuna gaban wutan jahannama, fa anqadhakum minha. Sai Allah me ya cece ku daga wannan wutan jahannama da ya aiko muku me, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa fa anqadhakum bil islam wa bi hadha al qur'an. Allah ya cece mutane daga wuta da wannan musulunci da wannan Qur'ani. Qur'anin nan ne kadai zai cece ka daga wutan jahannama. Qur'an ne me kadai zai cece ka daga wutan jahannama. Domin lokacin da Allah ya sako da mu ƙasan duniya, mai Allah ya ce qul nahbitu minha jami'a fa imma ya'tiyanakum minni hudan faman tabi'a hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Allah ya ce ku faɗo duniya da ku da Iblis, ku zama maƙiyan juna. Duk wanda shari'a ta zo mishi, shine Alkur'ani, ya riƙo da ita, to wannan ba shi da fargaba, ba shi da damuwa duniya da lahira. Saboda haka Qur'ani kaɗai zai cece ka, sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kaɗai zai cece ka. Fashkuru ni'matallahi. Sai mala ya ce ku yi gode wa Allah akan wannan ni'ima da ya muku. Wa atasimu bi hablillahi, ku yi riko da wannan igiya ta Allah. Huwa al-i'tisamu bil kitab, shine ku riko da Qur'ani. Da anna al-Qur'an huwa hablullahi al-mamdud allazi man tamassaka bihi naja wa man aflat minhu halaka. Mala ya ce Qur'an nan ita ce mai abun riko, wanda in kai riko da shi ka tsira, in kai watsi da shi fa ka halaka. To wannan shine abin da ya shafi mai abin da manzon Allah ya zo samu yan jahiliya a ciki. Shine ya same su kansu ba a haɗe ba, duniyarsu da lahira. Wannan kabila tana kashe wannan, wani tana kashe wani, wani yana addini kaza, wani yana kaza, wani yana kaza, wani yana ƙungiya kaza, wani yana ƙungiya kaza, wani yana ƙungiya kaza. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo musu da me, da addini, ya haɗa zuciyarsu gabaki ɗaya. Sai ga masu kashe juna jiya, ga shi suna ba kansu me, kyautuka, suna wa kansu fatan alkhairi, suna kare jini da dukiyar juna. Wannan ita kaɗai hanyar ake bi ake haɗa zuciyar mutane. Ba kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hikima ba, Bai kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dabara ba. Manzo Allah da Qur'ani ya haɗa kan mutane. Yau baka isa ka zo ƙarshen zamani ka ce za ka kuɗi ko wani abu ka haɗa kan mutane ba, wallahi ka yi ƙarya. Wallahi manzon Allah ya fi ka sallallahu alaihi wasallam. Wahayi ake masa, amma bai kawo son zuciyar shi ba, bai kawo tunaninsa ba, sai ya bi Qur'anin ya haɗa zuciyar mutane. Ku daina ɓata mutane lokaci, a zo a karantar da Qur'ani, a karantar da sunna, mutane kowa ya bi ya hau duk abin da ya sa a Qur'ani da sunna a yi watsi da shi. Wannan shine addinin da ya kamata mu hau mu zauna. Amma wallahi in baka ba har duniya ta nade, wallahi tallahi zuciyan ba zai haɗu ba. Shi yasa manzon Allah, Allah yake ce manzon Allah, da za ka ciyar da abin da ke duniya da ƙasa don ka haɗa zuciyan wa'annan mutane da muka haɗa zuciyansu, manzon Allah ya ce wallahi ba za ka iya haɗa zuciyansu ba. Manzon Allah da ya zo sa mutanen Madina ba kuɗi ya kawo musu ba, saboda kuɗi ba ta haɗa zuciyar mutane, ba ta haɗawa, rabawa ma take. Manzo Allah Qur'ani ya zo da sunna ya zo, sai ga zuciyarsu gabaki ɗaya ya haɗu. Yanzu nan garin ƙungiya nawa ake da shi? Ga Kala Kato, ga Izala, ga Shi'a, ga sunan ko ta ko ina. Sai ga gida an raba gida ko wane ya ja nashi, wane ya ja nashi, baba yana kaza, ko nan ba takaici ba ne? Baba yana Izala. Yanzu ba a cikin Suleja fa in ka shiga ba, gobe ga masallacin Izalan Kaduna, ga masallacin Izalan Jos. Duba garin nan hankali ba, duk tutan ku ɗaya ba, inifan ɗin ku ɗaya ba, aƙidan ku ɗaya ba, addinin ku ɗaya ba, amma masallaci ma sai kun raba. Amma kai ka ce aka raba masallaci da Izala sai a ta surutu ko? A ba an nace zama masallaci da Izala ne musu ba sai ya kwaɗa masa mari ba. Baka da kunya ne, ga uniform, masu uniform in naku kun haɗa masallaci. Wai igiyar ma da ake sawa na hannu na Yahudawa da suna ɗaukowa suna sawa. Jos ne a hadawa ko hagu ko mala aure wanne ne? ‘Yan Kaduna ina suke sa nasu igiya? Hagu? Su kuma ‘yan Jos dama. Haji ko? Wai a riga ma sai an rabu. Bala'i kenan. Kowa da addininsa. To yanzu kwanan nan su ma ku jira ‘yan ɗariku da suka fashe biyun nan za a fito da sabon uniform. Wallahi su ma sai haka ya same su. La mahal ba su inda sabu, wallahi sai haka ya same su. Domin duka abin ana gina shi akan me? Son zuciya ne. Akan kuɗi ne kawai. Shine matsala. Sai haka nan za mu dakata in Allah ya da abin da faɗa dai Allah ya mu ladansa, wani kuskure Allah ya fi mana. Akwai mai tambaya? سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.